A gaba gaba na duba, ban gano kamar Allah ba. A yamma ma da na duba, babu kamar Rabbani. Kudu ma da na duba, babu kamar Allah sarki jalla.
Da haka ba wai iya mu'amalar naman ce take kai ku daji ba.
A ba iya mu'amala da zumunci. Za a haɗu da wani da wani a gaggaisa a yi abun nan a raha. Kaga ka lura da kyau, da ana wani abu hawan jini?
Babu.
Kuma ka duba da kyau gani, in an ce hawan jini ya kama mutum, wallahi tallahi ba mafarauci ba ne. Za ga galibi wanda in dai hawan jini zai kama ka, to sai dai irin na yanzu. Ba ruwanka da wani. Yanzu da ka ji matsi in na daɗin ne, ɗaukar kayanka za ka fita bayan gari. Ka je can ku ta rigima da nama kana ta raha kana jin daɗi. Ba ruwanka.
Na ganka da makamai ga su nan iri-iri.
Eh, wannan gaskiya ne.
Wasu na san su, wasu ma ban taɓa ganin su ba sai a yau.
Haka ne, gaskiya ne.
Da yawa wasu ma masu irin shekarun mun an tambaye su abu kaza menene ba lallai su yi jawabi ba.
Ba shakka.
Su waɗannan makamai ko suna da fa'ida a cikin wannan sana'a taku?
Na'am. Fa'idar gaske ta gaske ma kuwa. To, waɗannan makamai kamar inda sauraron mu yake kallo, waɗansu da ko zamani na da an yi aiki da waɗannan galibi daga cikin makamai.
Na.
Wasu ma tun zamanin annabawa an yi aiki da irinsu. Kuma har ka yanzu ko ba wani abun nan, yanzu maka kamar in fara ta kan wannan.
Na.
Kana kallo. Wannan shi ne ake ce matsauri ne, takobi ne wannan. Ko zamanin annabawa da irin suka yaƙi. Ka gan shi.
Na.
To ka ga banda zuwan kara, banda in zaro takobin nan ya fi shekara 5.
Subhanallah.
Da banda in zaro shi ya fi shekara 5. To yanzu haka ɗin yanzu zarohin nan da na yi, duk aljanin da yake daga nan har bangon duniya wallahi ya kauce ya bani guri.
Subhanallah.
Zarohin nan da ne kawai ɗaga shi haka. Duk aljanin da yake nan wallahi ya kauce ya bani guri. In Allah da Allah ya raba ku da shi.
Shi na musamman ne a wannan ƙarfen da ake yi ne?
Shi na musamman ne. Amma yanzu galibi sai ka tara takubba 100 baka samu irin wannan ba. Sama da 100 ma.
Tsauri.
Eh. Ka gan shi.
Na.
To takobi kowanne takobi ne.
Amma samun na ƙwarin sai
Yawwa, yanzu wannan inda takobi 100 kamar inda nake gaya maka, in kowanne ne in mutum zai samu wallahi zan sare ba na takka ko in sa masa shi ya sara. Ba na jin kunyar wannan. Zai fita lafiya.
Na. Wannan takobi kenan.
Wannan eh. To akwai ɗan uwansa, shi kuma ɗan uwan saboda mu ɗauko labarin layi guda ne.
Na.
Wannan shi kuma shine saya.
Saya.
Eh. Shi kuma ka gan shi galibi mutane yanzu shi suka fi amfani da shi, yan zamani.
Na.
Shi wannan saya abu ruwa biyu ne da shi. In ka iya faɗa, gurin faɗa zai aiki. In baka iya ba kuma maimakon ka tafi ka sari mutum sai ka mari mutum da shi. Shi wannan na wasa ne.
Na.
In ka gan shi ka ga inda yake ɗin nan ka gani duba.
Gashi ya lanƙwashe.
Sai ka haɗa shi har kotas. Ka ga inda yi.
Na.
Ka ga shi ya miƙe. Ba duk ƙarfe ne ko za ka yi maka ba ya miƙe ya tashi.
Gaskiya ne.
Ka ga in ka kama shi ka gani ko? Ka gani. Ka ga me ka ga yayi?
Na.
Ka ga ya miƙe.
Ya miƙe.
To ira wannan in za a yi nawa ka gani. Takwabi da nake gaya maka, na rige makaranci akan wancan lokacin da ake faɗa ko zamanin da shine igaji abu uku abu huɗu.
Na.
Amma ba wani makami ba. Kaga za a tafi da mutum haka.
Zai sara a.
Zai sara haka. In ka abun nan sai ka ɗago mutum haka. Ko nama ne ka ɗago ta haka. In ka ga dama ka tafi da kuiɓi haka.
Na.
In ka ga dama ka da haka. Kaga duk inda ka tashi.
Sai dai
Takobi ne gaji wannan.
Na.
Amma sai fa wanda ya iya riƙonsa.
Sai ƙwararre.
Yawwa. Amma duk ne yanzu ka ce mutum riƙonsa ɗin ma mutum bai iya ba. Riƙonsa ma wallahi sai ka tara mafarauta 100 wanda daga riƙonsa za ka san bai san komai ba.
Na.
Ka ji jawabin wannan kenan.
Shi wannan kenan.
Eh. Wannan Ko a da kaga wannan ita ake cewa wahainiya.
Wahainiya.
Eh, da ita da wannan duk wahainiya ce. Ka ganta.
Na'am. Naga kamar itace ne gashi nan ake dabara.
Gora ce maƙeranmu suke dabara.
Na'am.
A sa ƙarfe mai kaifi, in aka sa ƙarfe mai kaifi aka bai faɗi, sai a zo a huda, sai a dasa masa wannan.
Na'am.
Shi kuma galibi da abin da ake amfani da irin waɗannan saboda manyan nama in kuka shiga jeji.
Na'am.
Wani naman zai tire maka ko zai yo kanka. To da ƙarfin Allah da ƙarfin Ubangiji da na wannan sai ka kwaci kanka.
Don haka shi saran da zai yi wannan wawan rauni zai yi.
Wawan rauni madalla zai eh ga kuma ƙarfi aka.
Tun daga nauyin itacen ga kaifin ƙarfen kuma.
Eh. To kaga yanzu matashin yanzu ma wani ba lallai ya san inda zai iya amfani da wannan ba.
Na'am. Sai dai dan ya riƙe ko dan ado ko dan ɓarna.
Yawa dai ni riƙe dai dan barazana ko dan barna da suke.
Na'am.
Saboda haka ma su ne yanzu ba kasafai suka san wannan ɗin ba ma, banta za su riƙe shi. Ga waɗannan kenan.
Na'am.
Yawwa. Wannan kuwa
Gashi nan ƙatoto da shi.
da kaji wannan, kaji ana cewa mutimi.
Mutumi.
Mutimi.
Matimi.
Eh. To wannan abubuwa ne a kansu, wannan abu ne irin in ka dube za ga ba na yanzu ba ne.
Gaskiya.
Ni kaina wannan gadasa na yi. Ni kaina wannan gadasa na yi. Nan abubuwa ne a ciki daban-daban daban-daban, wasu guraye, wasu kambuna, wasu layoyi ne, wasu abun nan aka sa.
Don haka shi ma shiryayye ne.
Shi ma shirye ne wannan. Yanzu duk wannan Allah ya sauke, duk abun dai mai jini ne mai rai kada ke shi da wannan. To in Allah da in kwanansa ma bai kare ba, daga nan da ya tashi daga aiki.
Subhanallah.
Ba zai sake muruwa ba. Ko mutum ne. Saboda haka yi sa ka ko a waje na a rataye ike, rataye shi nake yi inda ba zai faɗo wa wani ba. Saboda tsautsayi duk inda ya faɗo wa mutum ya gama da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma ba za ka taɓa ganin na ba wani a hannunsa ba, ni nake ɗauka kayana saboda ni na san halinsa.
Na musamman ne.
Na musamman ne.
Kaga da yawa ko 'ya'yan zamani yanzu ai ba san.
Yawwa. To da wani na ɗauka, in ta ɗauro wasa zai yi ko ya je zai kima wani.
Na'am.
To in ta kuskure sai a yi aikin da ba shi kenan ba.
Gaskiya ne wannan.
To kaga wannan kenan. Wannan da zamani iso mu ci gaba.
Na'am.
Wannan in ka ce fafale, wannan ita ce fafale, wahainiyar ƙarfe kenan.
Na'am. Da haka ita ba zamani ya zo yanzu maƙera suna yi.
Zamani ya zo maƙera, kaga maimakon da gora za a sa a wannan. To sai aga gora tana karyewa.
Yanzu ƙarfe ne. Na'am.
Amma wannan kuwa ba zai karye ba.
Gaskiya.
Shi ake sa ƙarfe. Shine fafale kenan.
Na'am.
Wannan shi kuma abin da za ka ga dai an sara da wannan bai kai ƙasa ba, to Allah ya sauƙi.
Gaskiya.
To wannan kenan.
Na'am.
Wannan in ka ji an ce kokara, kaga wannan ita ce kokara.
To gora daban kokara daban.
Gora daban, kokara daban. Wannan ita ce kokara. Ita wannan ba abin da ba ka yi da ita, abu biyu za ka yi da ita. In aka ga dama ka ga za ta duka.
Gaskiya.
Ai duka da ita. Saboda haka za ka riƙe ta kuma kai kari. In an kawo maka duka ko duka ko sara ka kaɓance.
Ka kaɗe. Na'am.
Kokara kenan. Kaga dan inganta ta ita ma duk aka haɗa mata safi.
Ga fatoci nan an naɗe ta da su.
Saboda kada ta karye. Eh, kar kai duka ta karye ko ta wani abu.
Na'am.
Wannan kenan. To da tafiya ta sake tafiya, tafiya ta tafiya, sai aka sake samun maƙera namu na zamani.
Sai suka yi hikima.
Suka yi hikima da wannan shi ake cewa barandami. Wasu ce galiyo.
Na'am.
In ka ji an ce barandami mugun makami, to shine wannan.
Gaskiya.
Wannan in dai mai jini ya samu ko tsoka, mutum ya san ba za a wanye ta arziki ba.
Gashi nan. Gaskiya.
To galibi yasa matasan mu na yanzu wasu sun fi amfani da wannan.
Na'am.
Amma kuma wanda ya iya yanzu idan da wannan, shi wannan iya guri ɗaya za ka yi da shi.
Ba zai da na biyu ba.
Ba zai ja na biyu ba. To in ka samu wanda ya iya takwabi da wani ɗin sai ba mutum kunya.
Subhanallah.
Saboda haka shi takwabi shi gajajjen abu ne dama tuntuni.
Na'am. Waɗannan ga kayayyaki nan su ne waɗanda ake amfani da su gurin gudanar.
Yawwa eh.
Kuma in na fahimta duk waɗannan an yi su ne ba don faɗa ba sai don ko harkar ku ta farauta.
A'a, duk abin da yawwa, duk abin da ya gani mutane ne aka lalata shi ake faɗa da shi. Amma da abu ne da ake dan nama. Dan kuma kare kai, saboda da ɓarayi da waye sukan tare hanya na da.
Na'am.
Ko kana gida ƙwanƙwasa maka gida, tunda har yanzu ma gayi ba a fasa ba.
Gaskiya ne.
Amma akan ajiye su da ba, amma wai ba dan faɗa ɗan uwanka ba.
Na'am.
Babu wannan.
Gaskiya.
Sai uwa uba wannan shi kuma kwari.
Gashi nan na gani rataye da cunkoso a jikinka.
Eh, to kaga duk inda ka ji an ce kwari, zaka ji an ce kwari da baka.
Na'am.
Yau kaga wannan ita ce gora. Ka ganta asalin gora kenan wannan.
Asalin gora kenan. Ba wadda aka mata siddabaru ba ko?
Eh, wannan ita ce gora.
Na'am.
Wannan ko duk inda ka ji an ce kwari, zaka ji an ce kwari da baka. Ba kwari kaɗai ake haɗa ba.
To wanne ne kwarin, wanne ne bakan?
Wannan kwari, wannan shine kwari. Wannan shine baka.
Na'am.
Dole wani sai da wani.
Ɗaya bai yiwuwa sai da ɗaya.
Ɗaya bai yiwuwa sai da wani. Kaga wannan ita ce kibiya.
Ita kuma daban take ita ma.
Ita kuma daban take.
Shi asalin mazubin gidan nasu shine kwari.
Shine kwari.
Shi maharbin ita ce baka.
Eh.
Shi kuma wannan tsinken shine kibiya.
Kibiya. Eh, ko wasu ce masa kyauro. Kaga inda ake dasa shi, a jikin wannan ɗin ake dasa. Jikin wannan wannan tsarkiyar.
Shi a jikin wannan tsirkiya ce ko? Na'am.
Duk dabara ce ta irin ta mutanen da. Kaga nan in aka ga dama aka yaye nan.
Na'am.
To tafiyar da za ta yi daga nan sai ta kusan kwalta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma in aka samu mai iya an yi harba ta sama, sai ka daina ganin ta ma.
Ya hayyu ya qayyum.
Ta faɗo.
Dan haka duk abin da ta samu
Duk abin da samu ita kanta wannan ɗin kuma an yi ta ne da mugun nama.
ba dan faɗa ba.
Ba don faɗa ba. Yanzu in ka lura, mai sauraro ya kallace mu, kaga har wasu ƙaimi ne da ita gahi guda biyu.
Na'am. Ga su nan kuwa.
Idan ta caka ta je ta zauna a ciki, to ba fa damar da za ta yi baya.
Saboda wannan ƙayaman sun tsokare.
Wannan ƙayaman, eh, za ta nannaɗo kayan ciki a fito da shi. Ita kanta kuma da ganta haka dafi ana yi mata, ake mata dafi. Saboda duk inda ta huda ta samu jini, to daga nan an gama yawo.
Na'am.
In ka harbi nama daga nan duk inda ya tafi, wani in dafinka mai kyau ne ba zai haura nan da makaranta ba, zai faɗi. Dafi ya kama shi.
Don haka sai yanka kawai an zo.
Don haka sai yanka. Wani da galibi irin na iyayenmu ko kakanninmu da ko wani kakanninmu da ke ba mu labarin dafinsa da.
Na'am.
In kai nawa in ta faɗi kamar na gefen titi, in kai nawa baka je ba, in ka je dai ka tarar kuiɓi da ya ruɓe.
Subhanallah.
Saboda bala'in dafi. Kaji wannan, kaga wannan kenan.
Kibiya kenan wannan, kwari da baka, abu uku kenan a guri ɗaya.
Kibiya kenan, eh, eh, yawwa.
Na'am. Wannan a kayayyaki na mafarauta kenan da suke amfani da su a tun jiya kawo izuwa yau.
Wannan a kayayyaki kenan, eh, na yawwa, yawwa.
Na'am.
Duk wanda in dai na da ne mafarauci, ba abin da yake aiki da shi da ya wuce waɗannan. Babu su.
Na ganka da wata hula ga ta nan.
Yawwa. Wannan hula wasu galibi mafarauta ba irin na yanzu ba na da sun san wannan hula.
Na'am.
Ka ganta nan.
Ga ta nan da layoyi, ga ta doguwa.
To in ka ji an ce rangwangon, wannan ita ce hula rangwangon.
To.
Shi abin da ake nufi rangwangon ɗin wasu laƙanunuwa ne daban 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 daga jiki.
Na'am.
Wannan insha Allahu in dai ba ni ɗin ba da na san abubuwan ta, na san kanta. Yanzu kai in na baka nan in ka sa kanka fita nan kanka ya juye wallahi.
Ya hayyu ya qayyum.
Kanka fita nan kanka ya juye. An taɓa kama mu wani lokaci, wani DPO ya ce lalle lalle sai na cire ta na bashi. Na ce meye na cire ta na bashi. Shikenan shikenan. Aka sallamo mu. Gidansa ya kai ta wallahi, da ya kai gidan ya je ya ta gidan gaba ɗaya ji gidan ina juya da daddare.
Subhanallah.
Ya hana shi bacci.
Don haka ya ɗauko kayan
Ina ta rugumniya. Gari iwaye sai ya ɗauko ta, sai tara itace da waye ya sa wuta.
zai ƙone.
Eh, ya saka ta a ciki. Itacen ne ya ƙone inda ya saka ta haka ya ga hulan nan. To Allah ya sa akwai wasu mutanenmu a garin, sai ya ɗauko hulan nan sai ya tafi gurin wasu irin mutanenmu, sai ya ce do Allah do annabi kun san me hulan nan? Sai a duba ai wannan ta wani ce, dan Allah dan annabi ku je ku ba shi haƙuri.
Subhanallah.
Ga ice ga kayansa, wallahi tallahi wannan ba ta sake kwana a gidana ba. Kun ji da kansa yake ba su labari.
Ga abin da ya faru.
Eh, to yanzu haka abubuwa ne da dama, yanzu in nan na ga dama yanzu akwai inda zan yi, ina fusge ta zuma ne zai baibaye mutane. To da abubuwa da dama a cikinta wanda kuma ba kowanne ne, ba kowanne mafarauci za a gan shi da ita, musamman irin ne yanzu wa ya santa ma.
Irin na zamani na yanzu da ake yi.
Eh, to kaji ita amfaninta. Yawa.
Duk da lokaci ya cin mana a cikin shirin lokacin da aka ɗiban masa, da yiwuwar sai mun ƙara kawo ma ziyara, saboda akwai ɓangarori da yawa a cikin wannan sana'a taku da ba mu taɓa ba.
Na'am. Eh. Na'am.
Musamman ɓangaren su kalan nau'o'in namomin da ake zuwa farautar don su, irin maganinnikan da kuke amfani da su, da irin laƙaninnika da kuke yi na bajinta da wasanni da ake yi duk a cikin wannan sana'a taku ba mu taɓa wannan ɓangare ba.
Na'am. Eh. Gaskiya ne.
Ga kuma lokacin da aka ɗibo wa shirin ya zo har ma mun kusan cinye abin da aka ɗiban mana. A ƙarshe ƙasa da minti 2, wane saƙo kake da shi ga al'umma?
To ai kafin in je saƙo da na so tunda Allah ya sa ka zo, ai a cikin waɗannan ko ƙwaya biyu ai ba zai zo a ce ka zo har gida nan a ce ba a nuna wa mutane laƙanin ne kaɗan daga ciki ko an aka tsakuro aka nuna wa mutane ma sauraro za su ji daɗi.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan.
Yawwa, na farko dai kamar inda kake gani ana ce ana cin maganin ƙarfi, maganin kaga dai wannan adda ce, to kaga in na ga dama ka ganta saura da ni.
Subhanallah. Ga adda ta karye.
To
Masu kallon mu da sauraron mu, ga shi an raba adda guda biyu yanzun nan a gaban mu. Na'am.
ka guntuwan nan yanzu in na ga dama da kaji ina kirari ina ni nake gaya ƙarfe magana.
Na'am.
In na ga dama ni zan gaya mar magana kuma iji.
Gaskiya ne wannan.
In dai kana kallo ni zan kira shi, in kira shi ya zo fiye da inda kake zato.
Na'am.
Kamar yanzu in nace ke wuƙa tawo, tawo ki gaishe ni, tawo, tawo mana, tawo. Kina gani ko? Ya ka gani?
Subhanallah.
Ya ka gani ko?
Na'am.
To waɗannan kenan. Yanzu wannan da ka gani akwai wani da wasu na zaton kwalaba da ake ce mata wani uwar sharri.
Kwalaba awara yara da ake kuke kirari kuke faɗa.
Eh, to kaga in na ga dama yanzu kai din da baka taɓa cin maganin kwalaba ba, in na ga dama a nan sai in sa kai ta wasa da ita. Kaga wannan ita ce, ai dai ita ce kwalaba, ka gani.
Na'am.
Ka gan su. Kaga wannan. To wannan ruwan magani da kake gani na kwalaba ne, ka gani. Ka gani ko?
Na'am.
Ka gani. To wannan in za a kwana kana abun nan, wai ni kada a ce da Allah ya sa da wani yaron zai zo wuciya, da sai in kirawo shi ya zo yi wasa da ita ka gani idan ka nuna maka. Saboda ni kai in yi a ce ni dama na yawa, ni dama na ci magani.
Gaskiya ne wannan. Ai kai ka shirya dama. Na'am.
To na so a ce da wani yaron a kusa wanda zai zo a zo i gani, kowa i gani, duniya ta gani, a san zaman da abun.
Na'am. Gaskiya ne wannan.
To wannan shine ka kaɗan kenan da gaske.
Kaɗan daga cikin irin laƙaninnika da kuke da su.
Yawa, yau kaɗan kenan da gaske. Kafin Allah ya dawo ka kuma a zo a nuna maka waɗanda suka ninninka waɗannan insha Allah.
Insha Allahu rabbi za mu sa lokaci za mu dawo.
Yau insha Allah.
Mun san kuma in Allah da za mu sami kira daga masu sauraron mu su kansu da a dawo a ƙarasa wannan hira.
Da ikon Allah.
Yanzu ma dan dai yanayi na lokaci ne, ka san abu na ƙa'ida. Dole za mu cika shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu me saƙonka ga al'umma?
Yanzu saƙona ga al'umma, ni dai na farko ina kowa da kowa murna, ina musu farin, ina musu barka da wannan babbar rana.
Na'am.
Kuma saƙon da zan musu, wannan sana'a tamu ba abar ƙyamata ba ce. Ka san mutane da ne ake ta ƙyamatan mu a ce ba a son mu, mu mafarauta jahilai ne, waye mutu waye dawo. To kar ka yi mamakin a cikin mu yanzu ɗin nan ko kujerar gwamna ce da mai iya riƙe kujerar gwamna, akwai mai ilimin da zai riƙe kujerar gwamna. Kuma farautar da kake yin, da kake jin ta yanzu, jahili ba yin ta.
Gaskiya.
Sa'an nan rago ba yin ta.
Na'am.
Me ka ci yanzu farautar in ka ce za ka ta farautar da ake cewa ta mutsiyaci, to yanzu wallahi farauta ta mai arziki ce. Yanzu duk farautar duniya in za ka tafi, misali yanzu da ake tafiya nesa, a lalace a lalace ka ajiye mata 20,000 ko 30,000. Me ka ci? Me ka biya kuɗin mota? Me ka sayo karnukanka abinci? Me ka bari a gida?
Gaskiya ne wannan.
Mutsiyaci zai wannan?
Ba zai ba.
To mu duk da kake ganin mu da sana'ar mu, kowanne da ka gani na tudun dafa.
Na'am.
Saboda haka a daina ɗaukan mu a jahilai, a daina ɗaukan mu a mutsiyata. Idan karatu kake ji akwai hafizai na Ƙur'ani duk a cikin mu. Saboda haka in karatun kake ji ba digiri ba da masu masters, akwai waɗanda ma sun a ƙasashen nan sun ba inda ba je sun yi course ɗinsu na digiri ba. Saboda haka ko kujerar shugaban ƙasa ne a mafarauta a yanzu an tara mu na Kano, zan fito maka da waɗanda za su iya riƙe muƙami kaza. In dai takarda ake nema.
Gaskiya ne wannan. Na'am.
To saboda haka ina kira ga mutane mu zamanto mu ba mutane ne na a ƙyamace mu ba. Kuma ina da gargaɗi a gane abu biyu. Ka san mafarauta daban, masu shiga rigar mu ta farauta daban. Duk mafaraucin arziki, duk mafaraucin arziki ba za ka ji shi da farko, ba za ka ji shi ya shayi ba.
Na'am.
In dai na arziki ne ba ruwansa da wannan, ba mu san wannan ba. A da abin da zamani zamani ta ba ma magana sha kyamatan mu Iya mun ba za ci abinci da kai ba wallahi. Mu ma ba za mu ci abinci da kai ba. To saboda kada ɗan shori ya je ya sha sharinsa, ya yi waye, ya nemi rigan mu ya saya ya sa, a ce mu shi mafarauci ne, ba mafarauci ba ne. Saboda haka yan daba daban, mafarauta daban.
Na'am.
Mu a fito duk a tantance, mu za mu gaya mutane waɗannan mafarauta ne, waɗannan yan daba ne. Saboda haka yan daba su daina shiga cikin rigan mu suna yi wa mutane. Duk ɗan daba da ka sani, ba wanda za ka kama wannan ka ƙwarar na yi bata kama shi ba.
Gaskiya.
Ko waye shi. Saboda haka shi ba wannan isa ne bai sani yi mutane ƙwace, to ba daga cikin mafarauta. Duk mafaraucin arziki bai san wannan ba. Kuma mutum i lura da kyau ya gani duk kama kaman da ake, wallahi tallahi insha Allah ba za ka ji an ce an kama mafarauci ba. Wajen shaye-shaye, wajen sata, wajen duk abin da yake na criminal ba ma cikin Allah da kuma ba ma fata.
Na'am.
Saboda haka mun ne wa jama'a fata Ubangiji Allah ya daɗa zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan gidan TV mai albarka, mai alfarma, ya Ubangiji Allah ka ɗaukaka shi.
Na'am. Amin.
Allah ka ɗaukaka shi.
Amin.
Musamman a jagoransa masu bin mu har gida da daji suke zuwa su hira da mu don a yaɗa abun nan. Ubangiji Allah ya ba su ƙarfin gwiwa wanda za su dinga mana wannan, ana da tallata mu.
Amin.
Kuma wannan abun da muke daɗa faɗa mutane shine jama'a wani bai san ɗan daba bai san mafarauci ba.
Na'am.
Daga nan mutane za da tantancewa ta hanyar taimakon ku da za ku watsa wannan abu.
Na'am.
Saboda kar a ga an je ɗan daba yana abunsa a zaci a wannan mafarauci ne, ba mafarauci ba.
Na'am.
Mafarauci daban, ɗan daba daban. Mu mafarauta har yanzu mafarauta ne, kuma aminan juna ne. Da na Sokoto da na Katsina da ina ne, wallahi in dai mafarauci ne dan uwan mafarauci ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka daga nan nake kira don Allah don wannan gani da ake wa mafarauta na da, to yanzu ba da bace. Saboda haka a daure, wannan sana'a tamu ba a baƙya mata bace, a rungume ta hannu biyu. Idan da masu sha'awa ma su to yanzu duk mu haɗu da su mu koya musu yadda ake farauta ta arziki.
Na'am. Gaskiya ne.
A jama'a, salamu alaikum.
To yana ta kasance da mu kenan da tare da Alhaji Auwalu Ƙaura da ke nan garin Ciromawa. Ni Shamsuddin Dashi na kasance a cikin wannan shiri. Ina kira gare ku da ku cigaba da bibiyar mu a koda yaushe domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kar a manta ku dinga danna subscribing, kuna danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Na ku Shamsuddin Dashi da kanan Ciromawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.